Babu wani ɗan adam wanda ya zo zama a wannan duniya, sai dai kowa zai mutu zai kuma ga mahaliccin shi. Sai dai abu ɗaya, kada ka sake ka mutu a matsayin malalaci kuma a matsayin ba namiji ba. Wato wannan abu ne ɗaya daga cikin soja wanda ya aiwatar game da yadda 'yan bindiga suka zo yin garkuwa da iyalan shi, ya ba da rayuwar shi domin ya ga cewa ya kare wannan iyalin nashi. Wannan shine abin da ya kamata a ce mutane suna yi. Su daina bari 'yan bindiga na cin zarafinsu, suna wulaƙanta su, duk domin cewa kawai suna son rayuwarsu. Wato kamar yadda Rariya suka kawo wannan labari, suka bayyana cewa kanar ɗin soja da ya rasa ransa wajen kare rayukan iyalansa a yayin da 'yan bindiga suka zo yin garkuwa da su a cikin jihar Abuja. Babban hafsan sojan Najeriya, Kanal Abdulrazak Abdulkarim, wato ya kasance ɗan asalin jihar wato Igbo ne daga jihar Enugu, wanda ya zaɓi yin tujiya ga 'yan bindiga domin kare rayukan iyalan shi, inda ya ta maza ya baiwa iyalan shi kariya yayin shahada bayan da 'yan bindiga suka kai masa farmaki a gidan shi da ke a cikin jihar Abuja. Wannan abu ne mai kyau, kuma duk da ya yi shahada ta hanyar da ya bi, tabbas za mu iya bayyana cewa shahada ce abin da ya yi. Amma za mu iya bayyana cewa za ga wasu manyan mutane, saboda kawai ƙananan 'yan bindiga sun riƙe bindigu a hannunsu, mutum yana jin tsoron rayuwar shi, haka za a ɗauke shi daji mai bi da iyalan shi ko 'yan uwan shi ko wani nashi dai, a kai su daji a dinga wulaƙanta su, a dinga cin zarafin su a gaban idon shi. Ba zai iya komai ba domin kawai yana son ya ci gaba da rayuwa. To idan ka ci gaba da rayuwar, shekara nawa za ka yi a duniya gaba ɗaya? Dole ko kana so ko ba ka so, ko ka ƙi ko baka ƙi ba, sai ka mutun nan ka koma ga mahaliccinka, ko ta hanyar 'yan bindigar ko ta hanyar salin alin dai sai ka koma ga mahaliccinka. A wani lokacin ka mutu a matsayin jarumi ya fi a ce ka mutu a cikin gida a zaune. A wani lokacin mafi akasari idan tsanani ya tsanani kuma abin ya zo da cin mutunci da wulaƙanci a gaban idonka, akwai abin da za a iya ma a wajen 'yan bindigar wanda ko da ko a ce ka dawo sai ka gwammace gwanda a ce ka koma ga mahaliccinka, a ce ka ga wannan rana wannan abu da ya faru a gaban idonka, ya fi ma sauƙi. Saboda yadda 'yan bindigar nan suke cin zarafin mutane, suke wulaƙanta mutane, wani ma zan iya bayyana cewa idan har da a ce ya dawo wajen iyalan nashi, zai gwammace gwanda a ce ya mutu a matsayin jarumi wajen yin kokawa da kuma kare kanshi ranar 'yan bindigar nan. Ko da kuwa ce wasu sun tsere shi ya mutu, wannan abu ne mai kyau a wajen shi. Ya fi mai da a ce ya ji an wulaƙanta shi, sannan an ci zarafin shi, an mai abin da har duniya ta naɗe ba zai taɓa mantawa ba. Wani ma sai ya dawo ma yake mutuwa, duk dai abubuwa da dama ke faruwa. Amma dai wannan soja tabbas za mu jinjina mai, sannan kuma mu sara mai a matsayin shi na sojan Najeriya, da kuma abin da yana girmamawa ne ga dukkan wani ɗan Najeriya wanda ya kamata a ce ana kwaikwaya ana aiwatarwa. Ba wai irin 'yan bindiga 30, 20 zo ba, aƙalla mutum sun kai 100 ko 200, amma sun ga guduwa saboda son rayuwarsu da kuma gujewa abin da zai faru, su bar dukiyoyinsu da kuma dukkan wani abu da kasance mallakinsu na rayuwa. Wannan ba shi ba ne ba. A wani lokacin kai gwagwarmaya kai yaƙi, hakan kan iya baka zaman lafiya fiye da a ce ka zama matsoraci ka gudu. Wannan shine abin da ke faruwa.